Wato bidiyon wannan baiwa Allah, idan muka kalle shi zamu ga cewa dukkanin wani musulmi da ya ansa sunan shi musulmi akwai buƙatar ya taimaka wannan baiwa Allah ko da naira 1 ne, domin ya nuna mata cewa lalle musulunci yana da gata. Wannan baiwa Allah tana tare da mijinta, suna zaune lami lafiya, ba faɗa ba komai ba. Allah ya jarabce ta da sha'awa addinin musulunci, ta ce da mijinta za ta musulunta. Mijin ya mata barazana cewa in ta a shiga addinin musulunci babu shi babu ita. Haka baiwa Allah nan bata ji ƙasa a gwiwa ba, ta tabbatar mai da za ta musulunta, wanda hakan ya sa wannan bawan Allah ya kore ta daga gida, ya fito da ita, ya wulaƙanta ta. Bata tsorata ba da wannan abin da ya mata, tafi Hizba ta Sharaɗa ta anshi addinin musulunci a gurin. Bayan ta anshi addinin musulunci, ya kore ta da gidan, ya kwashe komai nata. Cikin ikon Allah, bayan an musulunci da kwana 2 kuma Allah ya kawo mata na'ura, tafi asibitin Jakara, inda a nan su ƴan uwa musulmi suka taru aka taimaka mata. Ta zubar da jini, ta zubar da jini sosai, ba ta da lafiya, amma haka suka haɗu saboda albarkacin addinin musulunci da ta ansa, tunda ba mai kula da ita, suka anshi haihuwarta. Yanzu haka wannan baiwa Allah tana gidan makociyarta, ita bata guri take zaune a wani ɗaki. Kun ga yadda yanayin ɗakin yake, amma babu abinci, babu kulawa, tunda ita ma bata da shi ta bata gurin zaman. Kuma a haka ma mijinta dan baya gari ne, shi yasa ta zo suke squatting a ɗaki ɗaya. Amma matan nan bata samun abincin da ta ci, bata da kayan sawa, ga jaririyar bata da lafiya. Wannan aiki namu ne musulman mu gaba ɗaya, domin shi mijinta har yanzu yana ganin cewa za ta gaji da wannan azaba da yake mata, ta dawo ta ce ta fasa an sa addinin musulunci. Ta kuma ta ce babu gudu babu ja da baya, amma tana cikin jarrabawa Ubangiji na rashin komai na jin daɗin rayuwa. Al'ummar musulmi, wannan ta zama yar uwarmu, mu nuna mata gata dan Allah dan Annabi. Mu nuna wannan baiwa Allah gata, mu nuna mata cewa lallai lallai muna murna da shigowar da ta yi addinin musulunci. Za ku ji daga bakin tana cikin tashin hankali, tana kuka, tana cikin tashin hankali wannan baiwa Allah.
Assalamu alaikum, sunana Mary, Mary James. I convert to Christian 3 weeks, about a month ago, and my husband divorced me because of I wanted to convert to Christian. Please, I'm looking for help. Dan ina neman taimako. Duk ina da za ku iya taimake ni. Tunda mijina ya sake ni, ba abinci ma da kan ina samu abinci in ci. Ga yarinya ma ba ta da lafiya, ni ma ba wai ina da lafiya ba. Da Allah ku taimake ni, please, I just need your help. Please, you people should just help me. Even though house for me, even though accommodation sef, I didn't have any place to stay. I do squat with person. Even though to eat is a problem for me. To buy Omo to wash my baby clothes is a problem. To boil water to bathe her is a problem. Ruwan wanka ma da kan ina samun ruwan wanka ma in mata wanka. Da Allah ku taimake ni, da Allah, saboda yarinya ta. Da Allah da Annabi ku taimake ni, ina neman taimako sosai. Ba gida da zan iya zama, ba abinci, ba rigar sawa kuma, da Allah ku taimake ni.
Ki daina kuka, Allah zai taimaka miki in Allah ya yarda. Tunda kika shigo cikin addinin musulunci za ki samu wannan, Allah yana tare da ke. Allah yana tare da ke, za ki samu dukkanin abin da kike buƙata da yardar Allah. Ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Duk wanda ya ga bidiyon nan, don Allah, wanda ya ga zai iya ya taimaka mata, don Allah. Ya taimaka mata kar ta juya ta koma, ya taimaka addinin musulunci. Ta shigo cikinmu, don Allah a taimaka mata.
Wannan baiwa Allah bayan ta anshi addinin musulunci ta ambaci sunanta da suna Khadijatu, sannan ta sa wa ‘yarta sunan mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Nana Aminatu, wanda muke roƙon al'umma ta ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sunan mahaifiyar shi da ta sa, ta ci albarkacin mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ci albarkacin addinin musulunci da albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ku taimaka wannan baiwa Allah, mu nuna mata gata. Tabbas in aka fitar da ni kunya aka nuna wannan baiwa Allah gata, an taimaki addinin musulunci, an nuna mata cewa lallai lallai musulunci muna ƙaunar dukkanin wanda ya shigo, muna ƙaunar baƙo. Wannan jihadi ne za mu fito mu shi ya al'umma musulmi, mu samar wa baiwa Allah nan gurin da za ta zauna inda take squatting ta daina, mu fidda ta daga cikin baƙin ciki da damuwa da take cikin, nuna mata gatan addinin musulunci. Ga wanda za su taimaka wannan baiwa Allah, akwai account number mu 0109299375, 0109299375, Access Bank, da Hausa kuma 0109299375, 0109299375, 0109299375.
Bankin Access, Creative Helping Needy Foundation. Ga wanda kuma suke son neman ƙarin bayani, za mu ɗora lambar wayan mu akai sai su kirawo mu. Ga wanda kuma suke so su ga wannan baiwa Allah domin su taimaka mata, su nuna mata gatan da muke buƙata. Tana nan a unguwar Ɗan Tsinke, a nan unguwar Ɗan Tsinke a nan take squatting a ɗakin wata makociyarsu, amma wallahi ta kan iya wani ta kwana ta tashi babu abinci, ga yarinya ba ta da lafiya, mijin ya tafi da yarinya ɗaya, gidan ma da ya kama ma ya gudu ma ya tashi akan dole sai ta je ta nemo shi duk inda yake. Yan uwanta su ma sun ce babu su babu ita, kowa ya kore ta. Al'ummar musulmi, ya ilahi, wannan baiwa Allah mu nuna mata gata, kar depression ya kama ta, kar ciwon damuwa ya kama ta. Wala ba ta da lafiya, ga babu abinci, ku taimake ta. Ku.